So yana da kyau wayewar mu ta ƙaru akan cewa ba dole sai jam'iyya mai mulki ko kuma wata jam'iyya sananna za a iya fito da ita ba. Muddin kuna da ɗan takara mai kyau, sannan kuka tsaya kuka yi aiki tare da shi bil haƙƙi da gaskiya, za ku iya cin zaɓe. Jam'iyyu yana da kyau su dinga ba da dama a dinga yin zaɓen cikin gida, wanda Bature yake kira internal democracy, shine zai sa jam'iyyun nan su yi ƙwari. Kuma yana da kyau fa mu gane, duk ƙasar da aka gina jam'iyyu ba a bisa aƙida da riƙon amana da gaskiya ba, to dole a dinga samun matsala. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Duk da ana cewa kwana da yawa ba a ji motsin mu ba, to wani lokaci za a ke ji jifa-jifa, musamman ma yanzu da kakar siyasa ta kama, sannan kuma ana ta dambarwa ta ɓangarori da dama. Wasu su ce an yi direct primaries, wasu su ce a'a, hukunce-hukuncen kotuna sun hana jam'iyyu motsi, wasu kuma na tunani da nazarin cewa ma ba mamaki watakila a shekara ta 2027 din zaɓen ba zai yiwu ba. To a bisa babin hasashe da kuma hange na masana da kuma duba ga abubuwan da suka faru a baya wanda a kansu ake gini, da kuma abubuwan da ke faruwa yanzu wanda su ne alƙaluman da za a haɗa, ai hange akan abun da zai iya zuwa gaba. To tsakani da Allah shine rikita rikitar siyasa da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. Ina so in ƙara jaddadawa mutane cewa wannan alfanu ne. Wani zai tambaya, menene alfanun? Alfanun da ke ciki shine ƙofofi da aka buɗe na 'yan uwa baki ɗaya wa'anda suke bin abun da ke faruwa ko kuma da sabata juyatan da ke faruwa, suna ƙara samun ilimi akan me ya kamata su yi, me ya faru a baya, menene matakan da aka ɗauka, sannan wani irin shiri ya kamata a yi a gaba. Alhaji Abdulkadir, idan mutum zai duba sosai da sosai, ya yi yawo cikin al'umma, zai gane cewa abin da ke faruwa yanzu ya ƙara fito da irin abubuwan da muke faɗi a koyaushe a fili cewa zaɓen 2027 zai ba da dama ne na bin ɗan takara ba bin jam'iyya ba. So duk wanda ya liƙe akan cewa shi ɗan jam'iyya ne ko kuma tunaninsa jam'iyyarsa ne za ta iya ba su dama na ganin cewa an ci zaɓe, to gaskiya a hasashe irin nawa ya yi kuskure babba. Domin kuwa talakawa sun faɗaka, talakawa sun ilmantu, talakawa sun gane jam'iyya ba ita ce abun bi ba, sai dai 'yan adam. To irin zaɓuɓɓuka da kuma harkoki da ke faruwa a jihohi, musamman namu na irin arewacin Najeriya, idan ka dubi misali jihar Adamawa, dambarwar da jam'iyyar APC take cikinta yanzu, wanda gwamna mai ci ya fito ƙarara yana cewa ya barranta kuma bai goyi bayan shi wannan yarjejeniya da aka ce an yi na fidda ɗan takara ba, to kaga an ɗauki wani layi na daban. A irin jihar Gombe an yi nan ma wasu 'yan takara da suka sayi fam guda biyu sun fito ƙarara sun daina cewa ba su goyi bayan wannan al'amari ba. Ɗazu-ɗazun nan nake karantawa kuma nake gani ma gashi yanzu hakan nan a gidan talabijin na Channels yana fallewa cewa a jihar Yobe 'yan takara guda shida sun haɗu sun fidda takarda sun saka hannu sun ce ba su amince da wannan yarjejeniya da aka yi na kawo sakataren gwamnatin jihar Yobe ya zama ɗan takarar gwamna ba. To kaga irin wannan matsaloli da ke faruwa can da can, to ta idan ya zama na jam'iyyun sun yi kama karya saboda ganin cewa wa'anda suke da madafun iko ko a ɓangaren gwamnatin tarayya ko a ɓangaren jihohi ko kuma a ɓangare na watakila tunaninsu cewa sun yi haɗaka a kansu, to fa ba zai iya haifarwa jam'iyyun ɗa mai ido ba. Sakamakon haka muke hange da tunanin cewa akwai jam'iyyu ƙanana ƙanana wanda idan dama ta samu sa iya samun kujeru, sa kuma iya cin zaɓe domin irin 'yan takarar da suka tsayar da kuma taka faranti ko taka tire da za a ce ya faru a wasu daga wasu 'yan takarar wanda su ma irin mutanensu ba ya musu adalci ba. Wannan alƙaluma in ka haɗa su baki ɗaya shi zai nuna maka cewa ashe talakan Najeriya a zaɓen 2027 idan ya kai hankali nesa, to zai iya yin tsada a wajen 'yan siyasa, ma'ana ba zai sayu cikin sauƙi musamman a abun da ya shafi ba da kuɗaɗe 'yan kaɗan domin a zaɓi wani ɗan takara ba ko kuma ba da kuɗaɗe domin a zaɓi jam'iyya ba. Wannan na daga cikin abun da zai ƙara haska mana cewa gwamnati mai ci yanzu, musamman a matakin tarayya, komawanta mulki duk da dandazon gwamnoni da suka taru a cikin jam'iyyar babu garanti, musamman irin ƙuri'u da suka samu a zaɓen 2023, to zai yi wuya su same su a 2027, dubi ga yadda tsare-tsaren ke fitowa. Misali, yau idan ka ɗauki jam'iyyar ADC, sakamakon hukunci da aka yi a kotu yau wanda ya ɗan ƙara nuna musu ko ya ƙara ba da dama na cewa jam'iyyar ta ɗan miƙe da kafafunta, to ba mamaki idan ta ba da dama wa shi tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar aka yi haɗaka.
Tsakaninsa da Amaechi, ko kuma ya zama na Nasiru El-Rufa'i shi ya karɓi wannan tikiti din, aka yi haɗaka tsakaninsa da Amaechi ko kuma wani fitacce da zai fito ta wancan ɓangare na musamman su Inyamurai, to ina tabbatar maka cewa za su yi tasiri sosai kuma za su samu ƙuri'u masu yawa. Bugu da ƙari, idan ka ɗauki abin da jam'iyyar ita kuma NDC yanzu haka ta sa a gaba na baiwa dama ga shi Peter Obi, wanda ana tunanin ba mamaki su haɗu da shi da Kwankwaso su ma su yi takara, duk da cewa Kwankwaso zai iya jan ƙuri'u masu yawa a arewacin Najeriya, amma idan ka ɗauki alƙalumar da suka na zaɓe da aka yi a 2023, ƙarfinsu ya fi yawa a Kano. Duk da a wancan lokacin mun yi hasashen zai iya samun ƙuri'u masu yawa a Kano da Jigawa da wani yanki na Kaduna, amma sai zama na ƙuri'un sun fi tasiri ne a cikin garin Kano, wanda kuma ya shafi a nasarar da shi tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya so ya samu a shekarar 2023. To wannan dubi ga kuma irin alƙaluma da shi Peter Obi shi ma ya samu a zaɓen 2023, to haɗakarsu za ta iya ba da dama na rage yawan ƙuri'un kudu. Rikita-rikitar da ake tsakanin Seyi Makinde da kuma wasu da irin su shi Adeleke, wa'annan gwamnoni guda biyun a yankin Yarbawa, su ma na daga cikin wani ƙofa da za a iya hange na cewa ƙuri'u za su ragu wa ainihin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yunkurinsa na sake dawowa karo na biyu. Idan ka tattara wannan alƙaluma ga baki ɗaya, zai ƙara haska maka ka hangi cewa ba mamaki abin da ba a taɓa yinsa ba a zaɓen Najeriya watakila zai fara faruwa a zaɓen 2027. Menene shi? Wanda kasa samun mai yawan ƙuri'u a cikin waɗannan 'yan takarkari wanda watakila fitattu guda uku ko huɗu, tunda ana hasashen shugaba Goodluck Jonathan zai dawo jam'iyyar PDP, ko ba mamaki a bashi tikiti ya mata takara. To kaga idan waɗannan manya-manyan gogaggun 'yan siyasa suka fito akan ballot paper na shekara ta 2027, ƙuri'un za su warwatsu. To ba mamaki ya zamana a rasa ɗan takara guda ɗaya da zai samu yawan ƙuri'u kuma ya samu wannan kashi 25 a jihohi 24 da ake buƙata kafin shi ɗan takara ya zama ya cika a ƙa'idar zama shugaban ƙasa. A wannan gefen kenan. Idan ka ɗauki ɓangare kuma da yake da alaƙa da cikin majalisu, musamman Senate da kuma ɓangaren majalisar wakilai da majalisar dattawa, za ka ga cewa karsashin 'yan majalisar ya ragu da yawa sakamakon irin sahalewa da rashin duba na gari da suka dinga yi wa irin bukatu na shugaban kasa da yake aikowa, wanda a turance sun zama kamar rubber stamp. Duk abin da shugaban kasa ya turo kawai haka suke buga masa tambari. Sakamakon rashin kula irin nasu da rashin kare haƙƙoƙin 'yan Najeriya da rashin tsayawa kai da fata ganin cewa an sa idanu ita wannan gwamnati bata cutar da ƙasar ko ta jinginar da ƙasar ba ta hanyar hanawa ko sahale mata hana karɓan basussuka yadda ta ga dama. Wannan shi ma abu ne wanda zai shafi da yawa daga cikin 'yan majalisun. Bayan haka kuma, kuɗaɗe da aka saba sakar ma majalisun na constituency project da ba a sake ba na shekara biyun nan ya shafi irin romon demokaradiyya da suke iya samarwa a yankunansu da suke wakilta. To wannan zai iya shafan su ma 'yan takarkarin, musamman wa'anda suka yi ta tururuwa suka koma ita jam'iyyar APC. Wannan ta ɓangaren kenan. Sannan idan ka yi wa ƙasa cikin jihohi, akwai abin da Bature yake kira micro constituencies, ma'ana constituency ko kuma yankuna na wakilci wanda ƙanana ne, kamar majalisar jiha da kuma watakila za ka iya cewa a ƙananan hukumomi, ƙanana ƙananan jam'iyyu. Sakamakon take haye da wasu manya-manyan jam'iyyu suka yi ganin cewa suna da madafun iko, zai iya ba da dama idan an tsaye da ɗan takara wanda jama'a ke so, wanda suke ganin cewa ya yi musu, ko da ba shi da kuɗi a hannunsa, za su iya tare masa kuma zai ci zaɓe cikin ikon Allah. Da wannan alƙaluma in ka haɗa gaba ɗaya, za ka yi iya hasashe ko kuma ka fidda matsaya na cewa akwai yiwuwar in ba wani canji aka samu nan gaba kaɗan ba, zaɓen shekara ta 2027 zai fi zama zaɓe mai sahihanci, musamman a ɓangaren jama'a. Idan sun zaɓi abin da suke so, za su taru su tsaya, su raka, su jira, su tabbatar da cewa kuma an sanar da wannan sakamako ɗin. Wannan na daga cikin abin da zai ƙara fito maka da wata gaba na cewa samun sojojin sa kai domin kare ƙuri'un 'yan takara za su yi yawa, samun polling agent na gaske za su yi yawa. Sannan jami'an tsaro, idan an yi sa'a, su ma a wannan lokaci ɗin aikinsu zai zo da sauƙi, domin dukkan wa'anda za su zo yi wa 'yan takara aiki za su iya ƙoƙarin su ne su ga cewa sun kare ƙuri'un 'yan takaransu, ba su bari an tada rikici a rumfunan zaɓe ba, musamman idan ya zama.
'Yan takararsu suke kan gaba. Wata gaba na ƙarshe da ya kamata watakila mu duba a wannan tattaunawa shine sabbin jam'iyyu guda biyu wa'anda suka sako kai yanzu, abin da ke faruwa a jihar Bauchi na ita wannan jam'iyya mai rogo, jam'iyyar APM da shi Bala Ƙaura ya ɗauko. To idan ka kalli al'amarin zaka ga cewa babu mamaki shi ma Bala Ƙaura na so ya shiga irin rigar Kwankwaso, yadda Kwankwaso ya riƙe jihar Kano yake iya canza a jam'iyya, sa'annan kuma ta iya yin tasiri ko ta ba da fada mai kwari na kafada da kafada tsakaninta da ɗan takara ko tsakaninta da jam'iyya mai mulki. To idan ko yayi haka zai taimaka sosai, zai ƙara buɗewa mutane talakawa idanu na cewa ashe idan ɗan takara na da kyau an hana shi takara a wata jam'iyya, idan ya tafi wata jam'iyyar zai iya yin tasiri a jiharsa. Kuma wannan shine ɗaya daga cikin ilimi wanda irina ni nake kullum faɗa cewa talakan Najeriya wanda ke da ƙuri'a a hannunsa, idan za su taru su tsaye da ɗan takara, su tsaya bayan ɗan takaran, su yi masa aiki, to zai iya yin tasiri. Mun ga kwatankwacin misalinsa a Gombe lokacin CPC, inda Mai Lantarki ya zo ya samu goyon bayan al'umma, sa'annan aka tsaya masa, kusan babu wani kuɗin kirki da ya kashe, amma aka zaɓe shi ɗan majalisar tarayya. To ina da yaƙini irin haka kuma in ba mu manta ba ya faru a Bauchi shekarar 2023, 2023, 2019, inda jam'iyyar PRP ita ma ta samu shugabannin wakilan majalisun tarayya guda biyu a yankin Azare da kuma ɗaya a cikin garin Bauchi. So a takaicen takaitawa, wannan sharhi da nake yi ina ƙoƙarin in fitowa da jama'a, musamman talakawa wa'anda suke arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya, cewa za su iya fidda 'yan takara, su goyi bayan 'yan takaransu, su kashe kuɗi ƙalilan, amma idan suka jajirce 'yan takaransu na iya cin mulki koma a wace jam'iyya suka fito. So yana da kyau wayewar mu ta ƙaru akan cewa ba dole sai jam'iyya mai mulki ko kuma wata jam'iyya sananna za a iya fito da ita ba. Muddin kuna da ɗan takara mai kyau, sannan kuka tsaya kuka yi aiki tare da shi bil haƙƙi da gaskiya, za ku iya cin zaɓe. Jam'iyyu yana da kyau su dinga ba da dama a dinga yin zaɓen cikin gida wanda Bature yake kira internal democracy, shine zai sa jam'iyyun nan su yi ƙwari. Kuma yana da kyau fa mu gane duk ƙasar da aka gina jam'iyyu ba a bisa aƙida da riƙon amana da gaskiya ba, to dole a dinga samun matsala. Jam'iyya misali ta PRP yau idan ka ɗauke ta, abun da ya taimake ta har ta zo inda take a yanzu, duk da ba cin zaɓe take yi da yawa ba, shine politics da Bature yake kira of ideology. An gina wa'annan jam'iyyun ne akan aƙida, akan riƙon amana, akan kwatanta gaskiya, sa'annan da kuma jajircewa domin talaka, yi wa talaka aiki. Abubuwan da talaka yake nema su suke ƙoƙarin kawowa. Da ɗan wannan sharhi nake ganin kamar zan ko kuma mun ƙara fito da 'yan wasu abebeɗe da watakila masu zaɓe ba su fahimta ba. Sharhuna da za mu yi a gaba, za mu yi ƙoƙari mu fito da hanyoyi nagari wanda jama'a za su iya tantance ɗan takara mai kyau, sa'annan su jefa masa ƙuri'a, yadda za su tsaya a rumfunan zaɓe su tabbatar da cewa kuma ƙuri'unsu sun yi amfani wanda suka kaɗa, sun tabbatar da cewa ƙuri'un da suka jefa su aka ƙirga, sun tabbatar da cewa alƙaluman da aka rubuta su aka ɗauka aka kai hukumar zaɓe, an kuma tare an tabbatar da hukumar zaɓe ta tabbatar da wa'annan ko kuma ta sanar da wa'annan alƙaluma. Da wannan nake cewa sai haɗuwa ta gaba in Allah ya sada mu. Ina godiya Haji Abdulkadir da irin wa'annan damammaki da kuke bamu domin ilmantar da 'yan uwa. Na gode.